صلى الله عليه وسلم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. Bayan haka, 'yan uwa masu kallon Afirka TV3 a duk inda suke a faɗin duniyan nan, muna maraba da ku a cikin sabon shirin tarbiyya a makarantar Manzo sallallahu alaihi wasallam. Shiri ne da ke bayani akan ya za mu yi mu tarbiyyantar da 'ya'yanmu akan shiryen Manzo sallallahu alaihi wasallam da kuma rayuwar sahabbansa, Allah ya yarda da su, da kuma koyarwar da malamanmu na musulunci su koyar da mu. Don haka a cikin wannan ɗakin ina tare da Malam Bashir Lawal Bankure. Malam Bashir, barka.
Barka dai. Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Malam Bashir Bankure haifaffen Kano ne. Ya yi karatunsa na firamare da na sakandare a Kano. Firamare ya yi su a shekara ta 1982, sannan kuma karatunsa na sakandare ya yi shi a 1991. Sannan kuma bayan haka Allah ya nuface shi da tattake zuwa ƙasa mai tsarki, inda ya yi karatunsa na jami'a a jami'ar Musulunci ta Madina, inda ya gama a shekara ta 2000. Ya karanta shari'a. Sannan yanzu yana digirinsa na biyu, inda yake karanta ɓangaren tarbiyya. Malam Bashir,
Na'am.
barka ne.
Yawa.
Idan za mu yi magana akan, ko in ce idan za mu shiga tsundum a cikin batutuwan da muke so mu yi magana a yau.
Na'am. Na'am.
Saboda ka san ita tarbiyya yani fili ne mai faɗi sosai, wanda an yi rubutu a ciki sosai.
Ƙwarai da gaske. Na'am.
Malamai sun yi rubutu, sun fayyace abubuwan da ke cikin tarbiyya.
Na'am.
Tana da ɓangarori da dama, amma mu a nan, kamar yadda muka faɗa a farko, za mu yi ƙoƙari ne mu ga cewa ba mu tsallake abin nan tarbiyya a musulunci.
Insha Allah.
Ni kamar mahaifi ko kuma malamin tarbiyya ko kuma mahaifiya, ina buƙatar in san ita tarbiyyan nan da nake so in yi ma yarona, ita me ma'ananta?
Na'am. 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 Na'am.
Saboda duk abun da ka san ma'anin shi, ka san za ka riƙe shi da muhimmanci ko?
Ƙwarai da gaske.
Saboda ba zai wani in zo zan yi aiki ban san abun da zan yi ba in riƙe shi da muhimmanci.
Na'am. Na'am.
Amma idan na san inda zan shiga, in na san inda zan fita, zan riƙe abun da muhimmanci.
Na'am.
Sannan kuma ilimin tarbiyya shi ma karan kansa yana da muhimmanci sosai, saboda kai idan baka da abu ba za ka iya bayar da shi ga wani ba koko?
Kamar da suke cewa faƙidin shay'i la yu'ti.
Eh, la yu'tihi, ka gani?
Na'am.
To haka muke so yanzu mu san, kafin mu isa asalin maudu'in, mu san meye ma'anar tarbiyyan karan kanta, ita kalimar tarbiyya.
Na'am.
Saboda ka san a tarbiyya so da yawa a al'adance idan aka ce tarbiyya, yani mutane da yawa ba su da asalin ma'ananta a ilmance, ma'anar tarbiyya. Don haka yanzu muna son mu buɗe wannan shirin da ma'anar tarbiyya.
Na'am.
Idan za mu yi bayani akan me hakan, me za mu ce akan ma'anar tarbiyya, Malam Bashir?
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa salatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin. Nabina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wa ba'd, yan uwa masu kallon mu da sauraron mu a wannan wato talabijin mai albarka, Kanat Ifriqiya. Ina mana gaisuwa irin ta addinin musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Babu shakka, kamar da ɗan uwa Malam Muhammad Sani ya faɗa, akwai buƙatar mu fahimci ko kuma mu san mecece ita tarbiyya ɗin kafin mu shiga tsundum cikin bayanai akan abubuwan da ta ƙunsa. Kuma kamar da ya faɗa, babu shakka tarbiyya aba ce mai faɗi ƙwarai da gaske, ta ƙunshi fannoni da ɓangarori masu yawa. Amma dai karan farko, kamar inda wato ɗabi'ar ko al'adar marubuta, misali a abin da ya shafi littattafai na musulunci da na larabci, wato sukan yi abin da ake cewa ta'arif, a definition da turanci.
Wato a faɗi bayanin shi abin da ake so a yi magana a kansa kafin kuma a shiga cikin bayani daki-daki a kansa ɗin.
Kafin ka shiga ciki, eh. Mm.
To babu shakka yana da kyau ɗin mu bayani akan mecece tarbiyya.
Mm.
To alhamdulillah, kalmar tarbiyya, misali idan na ɗauki al'ummar Hausawa, suna amfani da wannan kalma ɗin a rayuwarsu.
Mm.
Sai dai watakila ma'anar da suke bata ta kasance ta kalli wani janibi ne daga cikin wato wani ɓangare, yawa daga cikin ɓangarorin tarbiyya.
Wani ɓangare kenan na tarbiyya, eh. Mm.
To amma dai babu shakka tarbiyya wato aba ce ta ƙunshi dukkanin kowane lungu da saƙo na rayuwar ɗan adam.
Mm. Na'am.
To wannan kenan. Sannan kalmar tarbiyya, idan mun koma cikin littattafai da malamai suka wallafa, kama daga kan littattafan fiƙihu zuwa littattafai ma na musamman da aka wallafa su akan tarbiyya a musulunci.
Mhm. Mm. Akan tarbiyya na musamman, eh.
To ka san akwai wallafe-wallafe da dama da malamai magabata suka yi akan abin da ya shafi tarbiyya.
Eh. Mm. Na'am.
To in mun koma waɗannan littattafai, za mu ga cewa ba sa amfani da ita wannan kalma ta tarbiyya.
Na'am. Mhm.
Duk da cewa kuma kalmar balarabiyar kalma ce.
Eh, amma kenan a da ita kalmar tarbiyya tsagwaranta a da ba amfani da shi da kalmar tarbiyya.
Na'am, eh, ba yanzu ba. Na'am, na'am. Ba amfani ta a wajen wallafe-wallafe haka na malamai da suka wallafa a baya.
Aha. To Malam Bashir, wane kalmomi suke amfani da su kuma suke nufi da shi tarbiyya yanzu?
Na'am. Yawwa. To dama shine abin da za mu kallata yanzu wajen ba da ma'anar tarbiyya.
Aha.
Malaman magabata da suka gabata da suka yi rubuce-rubuce akan tarbiyya, su ma ɗin duk da haka kowanne ya kalli wani ɓangare ne muhimmi daga cikin abin da tarbiyya ta ƙunsa, sai yi magana kansa, sai ya rubutu a kansa.
Mm. Na'am. Saboda cewa ita tarbiyya ta ƙunshi abubuwa da yawa.
Tana da faɗi, yawwa.
Eh.
Misali, a cikin abin da wato malamai suka yi amfani da shi, istilahat, wato kalmomin da malamai suka yi amfani da shi, suna nufin tarbiyya dama.
Na'am. Eh, kuma suna nufin tarbiyya da shi. Eh.
Ai tarbiyya duk ta ƙunshi waɗannan wato kalmomi da suka yi amfani da su.
Na'am. Mhm.
Akwai kalmar at-ta'dib.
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 Ma'ana ladabtarwa kenan ala.
Ladabtarwa, yawwa.
Mhm.
To kaga alhamdulillah ko shi Bahaushe shi ma yana amfani da kalmar ladabtarwa.
Eh. Ladabtarwa. Na'am.
Yawwa. To ladabtarwa wani ɓangare ne daga cikin ɓangarorin tarbiyya.
Eh. Insha Allah.
A shi Bahaushe yawanci abin da yake ɗaukar ladabtarwa wato shine kamar horo, abin da ake cewa horo.
Mhm. Aiwa. Ka yi laifi ka zo a ladabtar da kai, imma a ɗan ima bulala ko abun nan.
Yawwa, a baka horo. Yawwa. Yawwa.
Eh.
To wannan shi Bahaushe haka ya ɗauki maganar horo.
Eh.
To amma a larabce ko a wato ma'anar da su mawallafa malamanmu na musulunci suka yi wallafa, suka yi amfani da kalmar ta'dib, ba suna nufin horo kawai ba.
Na'am. Mhm. Mm. Aiwa. To me suke nufi, Malam Bashir, da za mu tsaya mu duba wannan kalma?
Yawwa. Yawwa. To da haka amma kalmar at-ta'dib ta ƙunshi a tsarkake shi ɗan adam wato daga halaye marasa kyau, a kuma ɗora shi akan halaye masu kyau.
Mm. Eh. Masha Allah. Halaye masu kyau. Na'am.
Yawwa. To wannan ina cikin ma'anar ta'dib.
Na'am.
Sannan har yanzu a cikin ma'anar ta'dib, wato ladabtarwa, akwai maganar ilmantarwa.
Mhm. Ilmantarwa. Masha Allah.
Domin ba wai shi sa nake cewa
To kenan yanzu dai abin da muke so mu gane a nan.
na'am.
Kenan ita kalmar ta'adib, ladabtarwa, ba ta ɗauki kawai idan yaro ya yi laifi ba a zo a yi masa duka ko kuma a hana shi wani abu da ake bashi.
Na'am. Yawwa. Shi ne abin da na faɗa cewa yawwa, ba wai shi Bahaushe kaga wannan janibin yake kallata.
Kenan ta haɗa a ɗora mutum kan hanya madaidaiciya, a yi masa yani a bashi me zan ce a kan halaye masu kyau a ɗora shi.
Yawwa, har da kan hanya madaidaiciya. Yawwa. Ma'ana wato ya ɗora shi kan halaye kyawawa, a kuma kawar da shi daga halaye marasa kyau, sannan kuma ba shi ilimi.
Eh, sannan kuma a bashi ilimi marasa kyau. Eh, masha Allah.
To wannan shine ma'anar ta'dib.
Ta'adib, na'am.
Don haka da dama za ga a wallafe-wallafen da su magabata suka yi, har ana kiran mai ba da tarbiyya ko kuma mai karantar da yara mu'addib.
Na'am. Aiwa. Masha Allah.
To kaga ashe kenan ba ana nufin mai horo kawai mai in yaro ya laifi.
Eh. Nan ina ganin mu a ƙasar mu ta Hausa, in ma Najeriya ko wajen mu Nijar haka, idan aka ce wannan mai ladabtarwa ne, kawai yaro zai ɗauki kawai wannan duka, in yayi laifi a yi masa duka.
Wani jar, na'am. Eh, yawwa, in ya laifi kawai shikenan ya ba shi horo. Yawwa, a to ma'ana ainihin kalma a larabci ba tana nufin wannan kawai ba.
Eh. A larabci, na'am. Na'am.
Shi ɗin yana iya shiga ciki, amma kuma wasu abubuwa ma suna iya shiga ciki.
Eh, sannan kuma tana da ɓangarori da dama za su iya shiga ciki.
Yawwa, kamar ta'alim, karantarwa.
Aiwa. Na'am.
Kamar yadda muka saba yanzu misali, wani malami haka mai koyar da Alƙur'ani, haɗa masa yara da yawa haka a gidansa yana karantar da su karatun Alƙur'ani.
Mm. Mm. Na'am. Mm.
To wannan shi ma mu'addib ne.
Mm.
Hakanan da za a tarawa mutum wasu yara haka ya dinga karantar da su abin da ya shafi ibada, hukunce-hukunce na ibada, kamar abin da ke shafi karatun islamiyya a yau, shi ma wannan mu'addim ne.
Ibada, aiwa. Hukunce na ibada, na'am. Eh, na'am. Na'am.
To kaga ashe kalmar ta'dib wato ba wancan ma'anar ta ba da ba ɗauka ba nan kawai ta tsaya ba.
Ba wancan ma'anan kawai ake nufi.
Yasa suna amfani da kalmar ta'dib a matsayin tarbiyya.
Eh, masha Allah.
Kaga idan an ce za a tsaftace ɗabi'ar yaro, a kuma ɗora shi akan halaye na gari, sannan a kawar da shi daga kan halayen da ba na gari ba, sannan a ilmantar da shi, kaga ko wannan aka tsaya ai an samu tarbiyya.
Na'am. Har wanda ba su da kyau, na'am. Na'am. An sa akida an samu tarbiyya.
Domin dama wannan shine ainihin babban abin da tarbiyya take aiki wato wajen tabbatar da shi.
Eh, ƙwarai kuwa. Sosai.
To kaga daga cikin wato ma'anar tarbiyya sai amfani da kalmar na'am, na'am,
Masha Allah. Ina ganin wannan kalmar malam ta ta'dib ko in ce ladabtarwa, ina ta ɗauki lokacinta.
na'am, eh akwai, eh akwai, eh na'am,
Mumkin idan akwai wani wata kalma da malaman musulunci na da suka yi amfani da ita, za mu iya gangara a wurin.
na'am. To sannan akwai al-islah, kalmar al-islah wata kalma ce ta larabci kamar da ka sani.
Al-islah. Masha Allah. Eh,
Ita tana nufin ingantawa, kyautatawa, ma'ana inganta rayuwar shi wanda ake so a ba tarbiyya.
masha Allah. Shi wanda ake ma tarbiyya, na'am.
Kaga ita ma wannan kalma kamar tana da ma'ana shigen irin ta ta'dib ɗin can kenan.
Ta ta'dib ba?
Yawwa, ita ma tana da faɗi ma'anarta.
Eh. Na'am.
A dunkule dai shine a inganta rayuwar shi yaro da ake so a ba tarbiyya.
Na'am.
Ma'ana shine a ɗora shi akan duk wani halaye na gari wanda za su taimake shi a rayuwarsa ta yau da kullum, a rayuwarsa ta shafe shi ƙashin kansa, da rayuwarsa ta shafi tsakanin mu'amalarsa shi da sauran al'umma.
Na'am. Na'am. Shi karan kansa, eh. Eh, tsakanin shi da sauran mutane wanda yake mu'amala da su.
Yawwa, to a dunkule wannan ka kalmar ita ma tana ta ɗauki ma'anar tarbiyya.
Na'am.
Domin dama tarbiyya ɗin shine wannan shine babban manufarta. A ɗora yaro akan gwadabe mai kyau, turba kyakkyawa wacce za ta amfanar da shi a rayuwarsa ta duniya har ma zuwa gobe kiyama insha Allah.
Na'am. Wanda zai tafi a kanta. Na'am. Yani hatta takan yi ma amfanin nasa ya zamanto ba shi kaɗai ba ne.
Sannan kuma na'am, a yi dama ai ya amfanar da kansa kuma ya amfanar da al'ummarsa.
Ba. Eh. Na'am.
To kaga duka wannan yana cikin ma'anar al-islah.
Eh. Eh. Hatta ma bayan rasuwar mahaifansa, mumkin kamar yadda ya zo cikin hadisi nake gani, idan mutum ya mutu dukkan ayyukansu za su tsaya ko sai guda uku.
To duka na'am, na'am, eh ƙwarai, sai guda uku haka ne.
Akwai sadaqatul jariya, sannan akwai kuma ilmun yunta, wanda aka karantar, sannan kuma waladun salih, ɗa na gari.
Ko ilimi da ya karantar, ko ɗa na gari, yawwa. To kaga kamar al-islah ɗin nan an tsago ta ma da kama as-salih ɗin nan, ko kuma duk tushen su ɗaya ne.
Salih bi ma'ana wannan kalima. Eh, masha Allah. Su malamai sai suka tsakuro wannan kalma suka ɗora ta akan matsayin tarbiyya.
Yawwa, yawwa, ƙwarai da gaske. Ma'ana kenan yara ɗanka da ka bashi tarbiyya ya zama salih, wato kai abin da ake ce da shi al-islah.
Eh. Na'am.
To ana fata za ka ci moriyarsa ko da bayan ka koma ga Allah.
To Malam Bashir, ina ganin ban tari lumfashinka ba.
Na'am,
Lokaci ya muna halin, don haka za mu je hutun rabin lokaci mu sake dawowa.
na'am, na'am.
Don haka masu kallon mu da sauraron mu, kar ku yi nisa akwatin talabijin ku, za mu je hutun rabin lokaci mu dawo.
To insha Allah.
Assalamu alaikum.
اللهم صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم.
صلى الله عليه وسلم.
Don neman ƙarin bayani sai ku tuntuɓe mu adireshinmu kamar haka.
دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم.
صلى الله عليه وسلم.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Masu kallon mu, barkanmu da dawowa a cikin wannan shiri namu bayan hutun rabin lokaci, shirin da muka yi matake da tarbiyya a makarantar manzo sallallahu alaihi wasallam, saboda tunatarwa ga waɗanda suka zo suka buɗe akwatin talabijin su yanzu. Ina tare da Malam Bashir Lawal Bankure. Malam Bashir, idan za mu ci gaba da maganan da muka ɗauko ɗazu, kamar yadda ka ce a da kalimar tarbiyya da wannan sunan babu ta a cikin yani ba a cika samun ta cikin littattafan malaman suka rubuta ba.
Na'am. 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 Ba cika samun ta littattafai da malamanmu suka wallafa ba. Na'am.
Ka ɗauko magana akan kalmomin da su malaman da suka yi amfani da su.
Suke amfani da shi.
Ka ba mu kalmar ta'adib ta ladabtarwa da al-islah.
Na'am. Da al-islah.
To yanzu idan za mu duba sauran kalmomin da su malamai suka yi amfani da su, me za mu ce akan haka?
Na'am. To, Bismillahir rahmanir rahim. Akwai at-tahdhib.
Na'am.
Suna amfani da kalmar at-tahdhib.
Na'am.
Kalmar tahdhib tana nufin kamar tsaftacewa ko tsarkakewa.
Masha Allah. Shi tsarkake nan na jiki ko na abu ne?
A'a, wato gaba ɗaya rayuwar wanda ake ba tarbiyya ake so a tsarkake ta.
Aha.
Duka dai ma'ana tana komawa zuwa ga abin da muka faɗa a baya, a ɗora shi a kan kyakkyawan tafarki, a kuma kawar da shi daga kan tafarkin da yake ba shi da kyau, domin ya amfani kansa, ya amfani al'ummarsa a wannan rayuwa.
Eh. Na'am. Na'am. Ya amfani al'ummarsa kuma, na'am.
To kaga haka an tsarkake shi kenan, ko an tsaftace shi kenan.
Na'am.
Hakanan wato tsaftacewa tana nufin a tsaftace halayyarsa da ɗabi'unsa.
Na'am.
Ka san halayya da ɗabi'u suna da tasiri matuƙa ƙwarai da gaske a rayuwar ɗan adam.
Sosai kuwa, sosai.
Yawwa, za ka ga har ma misali a hadithi Annabi sallallahu alaihi wa sallam yake cewa a ma'anar hadisin, ba za ku iya wadatar da mutane da dukiyarku ba, amma kuna iya wadatar da su da kyawawan halayya.
Sallallahu alaihi wasallam. Masha Allah.
To ashe kaga ba da tarbiyya ko kuma tsabtace halayyar wanda ake ba tarbiyya, a ɗora shi akan halayya ta gari da kuma wato ainihin ɗabi'u na gari, a kuma kawar da shi daga kan halayya wanda suke ba masu kyau ba, wannan muhimmin abu ne a rayuwar ɗan adam.
Na'am. Na'am. Na'am.
To da haka suna amfani da kalmar at-tahdhib wajen ma'anar wato ainihin tarbiyya.
At-tahdhib. Masha Allah.
Sannan kuma kalma ta baya-bayan nan wacce ita malaman tarbiyya suke amfani da ita, yawa, amma ita wannan daga baya-bayan nan aka fara ita ce at-tanshi'a.
Wadda suka fara amfani da ita, aha. Eh. Masha Allah.
At-tanshi'a wato shine shi ma dai a ba da kulawa ga shi wanda ake ba tarbiyya, shi yaro kenan, yauwa, ta fuskar jikinsa da hankalinsa da halayyarsa da ɗabi'unsa da zamantakewarsa.
Na'am. Ga shi wanda ake ma tarbiyya. Eh. Mhm. Mhm. Na'am.
Wannan shine ainihin ma'ana at-tanshi'a.
Ma'anar tanshi'a. Eh.
Wato an rene shi, shi ma dai wato an ɗora shi akan kyakkyawan hanya wanda zai rayu rayuwa ingantacciya a addinance, a musulunce, ya amfana da kansa, ya amfana da al'ummarsa.
Kenan a nan in na gane Malam Bashir, ita kalmar tanshi'a tana ɗauke da a tsabtace yaro ko kuma a kula da shi ta hanyar hankalinsa da tunaninsa da kuma halayensa da kuma jikinsa shi ma karan kansa, a bashi abinci mai kyawu ya ci saboda ya ji ƙarfin yin abun nan ibada da sauransu.
Na'am. Na'am. Yauwa, yawa, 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 da kuma jikinsa. Eh, ga jikinsa. Ƙwarai da gaske kuwa, ƙwarai da gaske kuwa. Yawa. Sannan a inganta kuma ƙwaƙwalwarsa, shine a bashi ilimi.
Eh. Na'am.
To a dunkule a nan wajen misali, Al-Imamul Ghazali yana cewa, yana ba da misali da aikin tarbiyya, yake cewa kamar shuka ce da manomi wanda yake gyara wannan shuka ɗin, yake kula da ita, yake ciccire duk wasu haki da ciyayi wanda suke kewaye da ita, da wanda za su hana ta sakewa ta ji daɗi, ta girma yadda ya kamata.
Eh. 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 Aji. Eh. Kaga wannan maganan ta Imamul Ghazali, ina tuna lokacin na je ƙauyenmu na Matankarcin a Nijar.
Eh, na'am, na'am,
Ah, ni na yi mamaki. Ana son a yi shuka saboda a samu yani tsiro da yawa, saboda a samu abinci.
na'am, eh,
Amma sai ni ga idan shi manomi ya zo zai ciccire wanda suke gefen wannan abu ya bar abun nan guda kawai ya cire.
na'am, eh, ƙwarai da gaske. Eh, har ma daga cikin abin da aka shuka ɗin in sun fito da yawa ana ragewa a bar ƙwaya biyu haka ko uku ko ɗaya ma, yawa za su fi samun ainihin wato ainihin sakewa.
Eh, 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 saboda su ji ƙarfin girma ke sakewa. Eh.
To haka shi ma aikin tarbiyya yake.
Mm,
Wato duk wani abun da yake kewaye da yaro wanda zai ainihin gurɓata halayyarsa, ya gurɓata tunaninsa, ya gurɓata hankalinsa, to a kawar da shi, a kawar da wannan abun daga gare shi.
mm. Halayyansa. Na'am. Mm. Na'am.
Ya kasance ya samu kyakkyawar rayuwa, ya tashi cikin wato ainihin ingantacciyar rayuwa.
Na'am.
To a dunkule wannan shine ma'anar tarbiyya.
Mm. Masha Allah.
Idan muka koma Ma'anar da muka faɗa a baya ta at-ta'dib.
Eh, Ta at-ta'dib, na'am.
To akwai hadisi na Annabi sallallahu alaihi wasallam, ko da dai malaman hadisi sun yi magana kan hadisin ta fuskar isnadinsa.
Sallallahu alaihi wasallam. Akwai magana akan shi kenan, eh.
To amma dai misali yake cewa ma na hala walidun waladahu shay'an afdala min adabin hasan.
Aiwa. Na'am. Min adab al-hasan, na'am.
Wato mahaifi babu wata kyauta ko wani abu da zai ba ɗansa mafifici wanda yake kololuwa fiye da ya bashi kyakkyawan ladabi.
Fiye da ba shi ladabi.
Kaga ma'ana dai tarbiyya kenan.
Ai ina ganin kyakkyawan ladabin shi ma karan kansa baban, kamar yadda muka faɗa a ɗazu.
In wannan hadisi ya inganta. Na'am.
Idan shi ya yi ƙoƙari ya ba ɗansa wannan ladabin, zai amfane shi ranar tashi kiyama.
Na'am, yawwa. Shi amfanin zai dawo gare shi.
Zai dawo gare shi.
Baya ga shi yaron, kuma amfanin shi ma zai dawo gare shi.
Eh, sannan ya dawo gare shi ba.
Wancan ko dama hadisi ne ingantacce da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa idza mata Ibnu adama in qata amaluhu illa min thalath.
Eh. انقطع عمله إلا من ثلاث. Na'am.
Yawwa, sadaqatin jariyatin aw ilmin yuntafa'u bihi aw waladin salihin yad'u lahu.
العلم yuntafa'u bihi yad'u lahu.
Kaga wannan hadisi ne ingantacce.
Eh. Kenan ma'ana idan ya yi masa addu'a, ladan za ta kai gare shi a cikin kabarinsa kuma za a rubuta masa.
Na'am. Ƙwarai da gaske.
Duk da cewa ya bar duniya.
To a taƙaice dai ina ganin mun ba da ma'anar tarbiyya a gurguje ka a taƙaice.
Eh. Eh, a gurguje ba. Na'am.
To sai mu je kuma kan ma'anar tarbiyya a musulunci. Domin waccan ma'anar da muka bayar ita ma dai a musuluncin ce.
Eh, amma Malam Bashir, ina kafin mu kai tarbiyya a musulunci ya kamata mu yi magana akwai wata kalma wadda ita ma ana amfani da ita da ake ce ma tazkiya.
Na'am. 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 Tazkiya, na'am.
Eh, saboda ita ma tana kusa mumkin ya kamata a ce ita ma mu dan kaɗan yi magana akan saboda mutane su fahimce ta.
Eh. Eh. Wato tazkiya Wato misali kaga yanzu a wato mu'amala da ake ta misali ka ɗauki zancen ɗaukar ɗalibi a makaranta.
Eh. Na'am.
Wasu jami'o'i haka na musamman ƙasashen Larabawa sukan ce sai an kawo tazkiya.
Eh, akan ce sai ka ka takardar tazkiya.
Yawa.
Eh. To ita tazkiya a nan me ta kunsa a cikin wannan tazkiya?
To tazkiyan nan abin take nunawa, yawa, tana nufin cewa dai wato kamar shaida akan halayyar wannan wanda aka ba tazkiya din cewa mutumin kirki ne, mutum ne na gari, ya samu kyakkyawar tarbiyya.
Eh. Halayensa masu kyau ne. Eh.
To kaga ma'ana shi ta wannan fuskar ne wato taskiyar take da alaka da ma'anar tarbiyya.
Ma'anar tarbiyya, na'am.
Idan ba wanda aka bashi tarbiyya ba, ba mai halaye na gari ba, wato ainihin ba za a iya bashi tazkiya ba.
Na'am.
Ba za a iya ba da shaida a kansa cewa shi mutumin kirki ne, mutumin ƙwarai ne ba.
To ma'ana kenan idan dai baka samu in baka samu wannan shahara, ma'ana baka da tarbiyya.
Kaga taskiya ma kenan tana zuwa ma'anar tarbiyya. A yi ƙwarai da gaske kuwa.
Tarbiyyan ka rusasshiya ce.
A sosai da gaske kuwa.
Eh.
Kaga shi taskiya din ma tana da alaka da tarbiyya kenan.
Na'am.
Ita ma za mu iya bata ma'anar tarbiyya. Yawwa.
Akwai ayar da take cewa kama arsalna fikum rasulan minkum yatlu alaikum ayatina wa yuzakkikum wa yuallimukum alkitaba wal hikma.
Na'am. Wal hikma, na'am.
Shin ita a nan tana ɗaukar wannan ma'ana?
Eh, sasto kaga wannan mun samu dalili ma ƙarar kenan akan cewa taskiya ɗin nan ita ma tana zuwa ma'anar tarbiyya.
Eh. Sannan kuma tana da asali a cikin eh.
Ma'ana yu'allimukumul kitaba wa yuzakkikum.
Na'am.
Ya karantar da ku littafin da aka saka masa na Alƙur'ani, sannan ya tsarkake ku ko kuma ya ba ku tarbiyya.
Eh, na'am. Na'am.
Yawwa, ya ɗora ku akan kyakkyawar tafarki.
Ya tsarkake musu zuciyarsu da sauransu.
Yawwa, kaga misali Annabi sallallahu alaihi wasallam ya samu Laraba musamman a rayuwarsu wato a gurɓace take.
Sallallahu alaihi wasallam. Eh. Na'am.
Irin rayuwa ta jahiliya. Ka gane babu insani, abin da ake cewa insaniya.
Insaniya, mutuntaka kenan amma a yanzu eh, a duniyar mu ta yanzu.
Babu mutuntaka a ciki. Yawwa, rayuwa ake kamar shigar irin ta dabbobi. Ka gane? To da izo kuwa ya ɗora su akan addinin musulunci, ya kawar da duk irin waɗannan kwamacala na jahiliya.
Na'am.
Suka zama mutu al'umma wato ainihin abar koyi, al'umma abar sha'awa, har ma daga ƙarshe daga baya suka ɗauki irin wannan thakafar, wato wannan ilimin suka kai shi zuwa ga wasu al'ummomi kuma wasu wannan al'ummomi suka amfana.
Na'am. Na'am. Masha Allah. Irin su Europa kenan da sauransu.
Wannan shine abin da ya faru lokacin da aka yawwa lokacin da aka futuhat, wato yaɗa ainihin addinin musulunci da ainihin wasu khalifofi suka yi bayan Annabi sallallahu alaihi wasallam.
Eh, ƙasashen Turai. Eh, yaɗa musulunci. Na'am. Sallallahu alaihi wasallam. Na'am.
To babu shakka kalmar taskiya kaga tana da tushe ma a nasi na Alƙur'ani, ita ma tana ɗaukar ma'anar tarbiyya.
Na'am.
Duka na daga cikin kalmomin da ainihin malamai suka na magabata suka amfani da su wajen ba da ma'anar tarbiyya.
Masha Allah. Eh, kalmomin da al'umma. Eh, na'am. Kenan da yanzu in gane Malam Bashir, idan ni mai tarbiyya ne, na ga an rubuta littafi da suna at-ta'dib, zan iya ɗaukan sa in yi amfani da shi a cikin tarbiyya.
Na'am. Eh, ƙwarai da gaske, ko kuma al-islah, yau ko at-tahdhib, ko at-tanshi'a, ko at-tazkiya, duk waɗannan kalmomi suna bayuwa zuwa ga ma'anar tarbiyya.
In na ga an rubuta al-islah ko at-tahdhib ko at-tanshi'a ko at-tazkiya, duk eh. Masha Allah.
Eh, to na ga sai mu je ga ma'anar tarbiyya a musulunci kuma.
Eh. Eh, za mu iya gangara saboda eh.
Wato abin da yasa muke so mu magana kan wannan, cikin mawallafa musamman na wannan zamani da muke ciki, wato suna magana kan a tarbiyyar islamiyya, tarbiyyar musulunci ko kuma tarbiyya a musulunci.
Eh. Na'am. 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 Wadda ta ginu akan musulunci.
Yawwa, duk da cewa shi ma wannan islahin, wannan kalma ita ma sabuwa ce.
Eh. A yanzu idan na ce tarbiyya a musulunci kenan zan iya fahimtar cewa akwai wata tarbiyya wadda ba ta musulunci ba.
Ƙwarai da gaske. To abin da ya samu aka ƙirƙiri wannan Lafazin kenan.
Wannan lafazin, eh.
Yawa, saboda ai ita kalmar tarbiyya ɗin nan a ɓace wacce ko a cikin kowace al'umma ma akwai tarbiyya. Ko mutanen da ake cewa da su al'ummul bida'iyya wanda suka faru tun lokacin gidadanci na dacen, a gane su ma suna ba 'yan tarbiyya daidai da wannan lokacin nasu.
wanda suke cewa tun Kafin aihuwar Annabi Isa da suke cewa, eh.
alayhi salam. To su ma duk da haka suna ba 'yan tarbiyya daidai da yanayin su. To da haka akwai salo-salo na tarbiyya iri daban-daban.
Ina ga Malam Bashir, ka san Hausa sukan cewa laifin daɗi Ƙarewa.
Na'am. Karewa.
Don haka lokaci ya muna halinsa, ba za mu iya ci gaba da wannan batun tarbiyya a musulunci ba.
To, na'am. Batun tarbiyya a musulunci.
Don haka za mu bari sai mako na gaba.
To, in Allah Na'am.
Insha Allah, idan Allah ya kai mu, za mu shiga cikin wannan batun, sai mu duba yaya malaman musulunci suka yi magana akan tarbiyya.
To, masha Allah. To, insha Allah.
Da haka yan uwa masu kallon mu da sauraron mu, lokaci ya muna halinsa, da haka za mu yi sallama da ku daga nan, sai mu ce sai wani mako kuma idan Allah ya sake sada mu. Da fatan dai Allah ya sake sada mu da alheri. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Assalamu alaikum.
اللهم صل وسلم دائما ابدا على حبيبك خير الخلق كلهم، المؤيد بالوسيلة، المكرم بالفضيلة. اللهم صل وسلم عليه.
صلى الله عليه وسلم.
Don neman ƙarin bayani sai ku tuntuɓe mu adireshinmu kamar haka.